A yanzu haka dai shugaban gwamnatin sojan Jamhuriyar Nijar ta sanar da zaman makokin kwanaki 3 bayan kashe waɗansu sojojin ƙasar guda 20 a cikin wani harin ta'addanci a yammacin ƙasar Nijar. Ya hallaka sojojin ƙasar guda 20 ya kuma jikkata wasu sojoji guda tara. Akalla sojojin Nijar guda 20 ne suka hallaka yayin da guda tara suka jikkata bayan wani harin ta'addanci da aka kai a yammacin ƙasar. Kazalika hukumomin ƙasar sun sanar da fara zaman makokin kwanaki 3 don alhinin rasuwar dakarun ƙasar. Kazalika gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ce wata gamayyar ƙungiyoyin 'yan ta'adda ce ta kai harin a ranar Talata, wanda kuma ya rutsa da wani farar hula wanda shi ma ya rasa ransa a nan take. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce harin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na safe agogon ƙasar, lokacin da aka kai wa wata tawagar rundunar tsaro hari a ƙauyen Tasiya na yankin Tillaberi, wanda ke da iyaka da ƙasashen Benin da Burkina Faso da ma Mali. Kazalika gwamnatin mulkin soji ta Nijar ta sanar da zaman makokin kwanaki 3 da za a fara daga ranar Laraba, inda tutar ƙasar za ta kasance a ƙasa-ƙasa. Kazalika ma'aikatar ta ce daga baya sojoji sun ƙaddamar da wani hari wanda ya kawar da tarin 'yan ta'adda kuma ya lalata abin hawansu a ƙasar. A saƙonsa na ta'aziyya, ministan tsaron ƙasar Laftanar Janar Salifu Mudi ya baiwa al'ummar ƙasar tabbacin jajircewar rundunonin tsaro wajen ci gaba da yaƙi don kare martabar ƙasar. Yankin na Tillaberi, wanda ke da iyaka da Burkina Faso da Mali, yana fuskantar hare-hare akai-akai waɗanda ake ɗora alhakin kan ƙungiyoyin ta'addanci da ke ƙasar. Nijar na ƙarƙashin mulkin sojin da suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta shugaba Mohamed Bazoum a watan Yuli, kuma sojojin sun ba da uzurin taɓarɓarewar tsaro a ƙasar a lokacin da suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. A farkon shekarar nan gwamnatin sojin ta soke yarjejeniyar haɗin kan tsaro da ƙasar ta ƙulla da Amurka a shekarar 2012 ba tare da ɓata lokaci ba ta kore su, ta ce su tattara ina su ina su su gaggauta ficewa daga Jamhuriyar Nijar ɗin, inda ake zaton cewa shugaban ƙasar zai maye gurbin su da sojojin ƙasar Rasha. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.